من الأملاء كل جناس، وأفضل ممدوح ينيل مثوبة وفضلا ولا نتم لنا القواسي. درست بأمداح النبي سعادتي، فيا طيب أمداحي وطيب كراسي. لباسي وجسمي مدح أحمد سيدي، وهو خير لباسي. إذا خمدت فكري مدحت محمدا تضيء لي الآفاق والأركان إنني، تضيء لي الآفاق حتى كأنني أشاهد غيب الغيب دون نعاسي. على المصطفى في كل بدء ومختم صلاة وتسليم البقاء رواسي. مع الآل والصحب الكرام قد اهتدوا، وكلهم يحظي لخير أناس. على المصطفى المختار زين المجامع، كرامي والأحلام وسيل مدامعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai martaba Sarkin Fune, shugabanmu, ubanmu, Allah ya ƙara maku lafiya. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma da dukkan shugabanni, mai girma wakilin al'umma a majalisan jiha, shugabanni, shekunanmu, ma'abuta alƙur'ani, ma'abuta ilimi, ma'abuta zikri, a masu wakilcin Maulana Hujjatul Islam a Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da yarda, a Maulana Algoni, a Sheikh Algoni Ayub, a Goni Karamsami, Maulana Sheikh Mukhtar, a Wali Kabir Potiskum, shugabanni gaba ɗaya, shekunnai da malamai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda shatiman malamai a Dr. abokina Dr. Alkasim Damatu ya faɗi, wannan rana ce ta farin ciki. Duk ranar da aka girmama lamarin Allah ranar farin ciki ne. Babu girmama lamarin Allah kamar girmama lamarin wajen bautan Allah. Wanda Allah ne ya umarni a girmama wajen, fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Duk wanda ya ga an girmama masallaci zai gode, zai ji daɗi, zuciyar shi za ta yi fari idan mu'mini ne, bal alama ce ma ta mu'mini, musamman idan masallacin ya zama wato masallaci, domin kamar yadda al-Sheikh Dr. Al-Qasim ya faɗi, da yana ganin masallacin wato a gini tsoho, amma wannan kasancewan shi a gini tsohon yana ɗauke da ma'anona masu yawa. Ƙila ba zai rasa alaƙa da wancan masallacin al'atiq da Allah subhanahu wata'ala yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umarni da rayawa ba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kuma dama yana daga cikin ilimin Allah al'azali cewa lokaci zai yi Allah zai ƙayyaba mana mai girma mataimakin gwamna.
Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka matsayinsa a duniya da lahira. Allah zai ƙayyaba shi ya zoye wa wannan masallacin wannan irin ado na zahiri. Abin da ya rage mu kuma mu ƙara ci gaba da yi wa masallacin ado na haƙiƙa. Menene wannan ado na haƙiƙa? Mu ci gaba da raya wannan masallacin da ibada. Kada yadda muka cika yau ya zama mun mai da masallacin nan a hamsu salawat baya gaza irin wannan cikan a kowace rana. Mu zama wannan masallacin juma'anmu ya zama abin nunawa. Mu zama wannan masallacin bayan sallah karatuttuka da yada ilimi da yada alkhairi da yada zikiri, abubuwan nan dai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya assasa masallaci akai. Domin masallaci yana cikin abubuwa, ko a ce shine ma kadai institution a musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun da ya assasa shi a zamaninsa, to yau shekara 1400 har yanzu ana ƙoƙari a mai da masallaci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya assasa masallaci. Duk ƙoƙarin da ake yi, ya za mu yi masallaci ya kai wannan matsayin? Menene wannan matsayin? Nan ne wajen ibada, nan ne jami'a wacce aka fitar da wato ƙololuwan ma'abuta ilimi a tarihin musulunci, ko ma'abuta ilimi na kowane fanni. Abu Zarr Ghifari, Allah ya ƙara mashi yarda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar su ba face har sai da ya zama ko tsuntsu ba wani tsuntsu, wato ba wani abu, ya ce ba wani tsuntsu wanda bai sanar da mu wani ilimi a cikin wannan tsuntsun ba, ba wani abu, ya ce ba abin da bai koya mana ba na mu'amala. Don karka ɗauka masallaci kaga an zo wata rana za a koyar da information technology ka ce ba wajen masallaci ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin masallaci ya yi tsayuwa tsayuwa ɗaya da duk kun sani, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman, qama fi maqaman ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi zalika ila qiyamis sa'ati illa haddathana bihi ko akhbarana bihi fa ahfazuna fa a'lamuna ahfazuna ko hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Ba wani abu, sawa'un cikin lamarin duniyan mu ko cikin lamarin lahiran mu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai amfani da masallaci wajen koyar kai har yanda za a yi wasa, har yanda za a yi wasa a masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da sahabbai. Dukan ku kun san hadisin qaddiru qadral jariya, hadisin mutanen Habasha da suka zo suna wasa a cikin masallaci, suna atisaye ko suna ɗan wasanninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kare Nana Aisha da rida ɗinta don te kallo daga cikin masallaci. Nan ne wajen tattaunawa ta ana nufin halattaccen wasa. Shi halattaccen wasa sashin ibada ne. Ina fatan mun fahimta. Halattaccen wasa ba ana nufin ƙwallo ba. Ban kuma ce ƙwallo haramun ba ne, wannan a tambayi fuqaha ya sunan zaune da yawa a wancan. A manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki masallaci, dama wannan abin da muka sani ne wajen warware matsalolin al'umma na mujtama ɗin Madina. Wato duk wanda yake da wata damuwa ko wanda ake wata matsala da ta shafi al'umman Madina da za a tattauna, sawa'un wannan al'umman kuwa ko da ta haɗa fa da waɗanda ba musulmi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, shine farkon wanda ya fara samar da tsari na zamantakewa tsakanin mabambantan addini a tarihin ɗan adam. Wannan wato a al'ummul muttahida ma, menene Umar, United Nations sun tabbatar da wannan bayan bincike cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wasiqatul Madina ko sahifatul Madina shi ya fara samar da wani tsari, pact na zamantakewa tsakanin mutanen da suke bin addinai mabambanta. Wannan pact ɗin a masallaci aka samar da shi.
Dukanmu mun san Nasara Najran da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga kissan suna a suratu Ali Imrana, a masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sauke su a zawiya daga cikin zawayan masallaci. A nan suka zauna suka yi duk wannan tattaunawa, suka ɗauki kwanakin da suka yi suna tattaunawa. Abinda nake so in ce, in an gina mana masallaci, kada mu harraba masallaci. Menene harraba masallaci? Mu taƙaita shi daga abin da aka assasa masallaci don shi. Mu tabbatar masallacinmu ya zama zuciya a cikin al'ummarmu, wato matattararmu, inda damuwanmu da duk abin da muke ya shafi al'ummarmu, daga nan wajen muke samun hasken da zai haska mana yadda za mu yi a cikin komai abin da ya shafi rayuwarmu. Masallacin nan ba zai ɓaci ba idan daga gobe bayan an yi juma'a ta farko aka samar da kujeru. Da yawan mu muna zuwa haramai, muna ganin yadda a Makka da Madina ake samar da kujeru mabambanta. Yanzu a Makka, a wanda suke ɗaukan ijazozin Alƙur'ani a kullum Allah kaɗai ya sani. Ba ci gaba ne ga wannan masallaci a aje kujeru, ga kujeran malamin Alƙur'ani, ga kujeran malamin fiqhu, ga kujeran malamin hadisi. Duk wanda yake so ya zo ya ɗauki ilimi, a tsara a wannan masallacin, ana bashi karatu na irin wanda yake so, da malami ya zauna. Sannan abin da kuma zai tabbatar da malami ya zauna shine abin da mu ko muka manta da shi, shine samar da nagartaccen waƙafi ga wanda suke jagorantar lamarin masallaci. In an ce waƙafi, watan wani tsari wanda zai ɗauke masu buƙatan sai sun tashi sun je kasuwa, wanda zai ɗauke masu firgicin rayuwa na buƙatun rayuwa, ya ba su dama su natsu su zauna a masallaci, su jagoranci al'umma cikin ibada, su jagoranci al'umma cikin ilmantarwa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma waƙafin nan ya zama mai ƙarfi nagartacce, wanda in dai mutum yana da ƙana'a to ya isa ya ɗan kwantar da hankalinsa, ya bari ya zauna, ya mai da hankali wajen ilmantar da al'umma. Lallai ‘yan uwa, masallaci yana da gudunmuwa mai girma da ya wajaba ya tashi ya da shi a cikin al'umma. Kuma mun ga yanda a tarihi, muna yawan faɗi a tarihin ɗan adam, a tarihin ɗan adam yanzu aka ji aka ce ka lissafo universities wanda suka fi ɗaukaka na duniya, manyan jami'o'i wanda ake ji da su na duniya, in za ka ƙirga daga na ɗaya har na 1000, daga na ɗaya har na 1000, ba za ka sami na musulmi ko ɗaya ba. Ta musulmi, first based university ta musulmi ko ɗaya, daga ta ɗaya har ta 1000. Amma fa shekara sama da 1000 da suka wuce, duk duniya ta yi gamayya cewa musulmai ne fa suka fara samar da jami'a a tarihin ɗan adam. Musulmai ne suka fara samar da university a tarihin ɗan adam. Sai dai kawai a yi saɓani wacce ce cikin universities ɗin guda uku. Wasu ce Ƙarawiyin a Fas, kusan jikin zawiyan Maulana Al-Qutbul Maktum wal Barzakhul Muhammadi Ma'lum Sheikhuna Ahmad ibn Muhammad Tijani. Daga Ƙarawiyin zuwa zawiyan, na yi sallan juma'an da ta wuce, satin da ta wuce nan, a wajen da Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu yake zama, a wajen da yake zama a masallacin Ƙarawiyin amud na 15, a wajen na zauna a ranar na yi sallan juma'a, juma'an nan da ta wuce. Kuma a wannan wajen yake karantar da hadisi, dan ka san Shehu Tijjani radiyallahu anhu malami ne a malaman Qarawiyyi. A wannan amud na 15 wajen zaman sa ne da yake karantar da ilimin hadisi a wannan jami'ar ta Qarawiyyi. Wannan jami'a, da yawa daga malamai sun tafi akan, da masana nake nufi, sun tafi akan ita ce jami'a ta farko a tarihin ɗan adam, wanda Fatima al-Fihriya ta gina. Wasu za su ce maka a'a, Jami'atul Azhar ne da take Masar ita ce jami'a ta farko. Wasu za su ce maka a'a, Jami'atul Zaituna da take Tunus ita ce jami'a ta farko. To kowace ce dai, ba wanda ya ce wata jami'a ce da ba musulmai suka gina ba. Ijma'an musulmai suka gina jami'a ta farko a tarihin ɗan adam. Kuma wannan jami'ar ijma'an masallaci ne. Masallaci ne asalinsa, watan masallaci ne za a yi da girma, sai a yi malahiq da yawa, a yi a'amida. Asalin dalilin yin a'amida a masallatai, wuraren zaman malamai ne na fannonin ilimi daban-daban. Asalin abin da ya sa ake amida wannan abin Ba wai kawai don ya tokara sama bane, a'a, wajen zaman malamai ne mabambanta, malamin ilimi kaza, malamin fanni kaza. Duk wannan a'imman da ka sani a tarihin musulunci malamai ne a cikin masallatai ko kace a jami'o'in musulunci.